Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Abubakar. Barkanku da sake kasancewa da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Mu TV. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan falalolin ranar Juma'a. Ranar Juma'a rana ce mai mahimmanci da falala akan dukkan ranakun mako. Ranar Juma'a rana ce ta farin ciki ga al'ummar musulmi. Hadisai da ruwayoyi sun yi magana akan wannan ranar. Ba a san cutata wa iyali, musamman dukan yaro ko daka mai tsawa a wannan ranar. Sa'annan kuma ba a san jin kaɗe-kaɗe a wannan ranar, ko da kuwa kaɗe-kaɗen addini ne. Haka zalika kuma ba a san yawaita dariya a wannan ranar ko kuma yawaita hirarrakin da ba su dace ba. Haka zalika kuma a wannan ranar ana son yawaita shiru da kamewa da salatin Annabi da iyalan gidansa. Sa'annan kuma ana son yawaita Qur'ani, sa'annan kuma ana son karanta Qur'ani mai girma a wannan ranar ko ta hanyar rediyo ne. Haka zalika makaruhi ne tafiya a wannan ranar kafin sallar Juma'a. Haka zalika ana son ɗaurin aure ko bukukuwa a wannan ranar domin suna da mahimmanci da tsari a ranar Juma'a. Haka zalika ana son ɗaurin aure ko bukukuwa a wannan ranar domin suna da mahimmanci da tasiri a wannan ranar. Iya abin da nake tafa da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.